Majalisar ta yi kira akan kawo ƙarshen bautar da ƙananan yara a faɗin duniya nan da shekarar 2025. Wakiliyar Muryar Amurka, Jesusemen Oni, ta duba wannan batu.
Aikin ƙarfi na kuɗi ƙalilan. Rayuwar da miliyoyin ƙananan yara ke yi kenan kullum a faɗin Afirka. Ƙungiyar ƙodago ta duniya ILO ta yi ƙiyasin cewa kimanin ƙananan yara miliyan 73 ne a faɗin Afirka ake sa su aikin ƙarfi saboda talauci da rashin samun damar karatu da kuma yaƙe-yaƙe. Waɗansu ma tun suna 'yan shekara 5.
Abin da muke magana a kai shine aikin da zai jefa rayuwarsu cikin matsala, wala Allah ko zai jefa lafiyarsu cikin haɗari. Misali kamar idan suna aikin tono ma'adanai, wanda ke tattare da hatsari mai girma kamar ruftawar rami ko mutuwa. Idan ba haka ba, ƙurar da za su shaƙa ka iya illata su, ta yi musu lahani ga lafiyarsu na tsawon lokaci.
Muntada Alhaj ya bar zuwa makaranta a Sudan ne tun yana ɗan shekara 12. A wurin shi zaɓi ne tsakanin ko dai ya riƙa zuwa makaranta ko kuma ya riƙa nemo wa 'yan gidansu abinci.
Mahaifiyata takan ce mini, nan gaba idan rayuwarmu ta inganta, abubuwa ba su lalace ba, zan yi karatu har na zama likita. Sai kwatsam al'amuran siyasa suka dagule a Sudan.
A cewar ƙungiyar ILO, kashi 85 cikin 100 na yara leburori a Afirka suna fannin aikin gona ne. Da yawansu sukan yi ayyukan ƙarfi ne na sa'o'i masu yawa, da wanda ka iya jefa su cikin hatsari. Masu rajin kare hakkin ɗan adam sun bayyana cewa ba samun raunuka kaɗai ne matsalar ba.
Akwai wasu matsaloli masu illa saboda yara sukan ji ba su da wani muhimmanci, saboda suna fuskantar cin mutunci yayin da masu kamfanoni ke zagin su. Hakan yana sa yaro ya ji shi ba kowa ba ne. Da wannan kenan yara manyan gobe suna tasowa ne da tunanin ba su da wata kima.
Masana sun ce sa yara aikin ƙarfi ba shine zai magance talauci ba.
Ba sa samun damar samun ilimi don koyon dabarun da za su yi amfani da su wajen samun ayyuka masu kyau, sannan su zama nagartattun ma'aikata in sun girma.
Gwamnonin ƙasashen Afirka da dama da suka hada da Ivory Coast da Mali da Rwanda da Nigeria suna ɗaukan matakan kawo ƙarshen ayyukan ƙarfi mafiya muni da ake sa yara ƙanana, amma matakan ba su isa ba.
Poverty and illiteracy.
Talauci da rashin ilimi da wasu al'adu da wasu tanade-tanade da addinai suna daga cikin dalilan da suka mai da hannun agogo baya.
Manyan kamfanoni a Amurka kamar su Apple da Google da Hershey da Nestle USA sun sha suka game da zargin gazawarsu wajen yaƙi da ya sa yara aikin ƙarfi a harkokinsu. Kamfanonin sun ce suna bin ƙa'idoji da suka hana sa yara aikin ƙarfi wajen samun hajoji da suke sarrafawa. Burin Majalisar Ɗinkin Duniya shine kawo ƙarshen bautar da yara a shekara ta 2025. Babban buri ne kuma ga nahiyar da ta fi kowace yawan yara da ke kwadago a duniya.